Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Affan kallon Hafsa ya ce, "Mom, don Allah ki kalli wannan baƙon, ba sa kama da Arif?" Murmushi Hafsa ce tana faɗin, "Kenan yana kama da kuku duka kenan. Waye ne haka?" Magana ta ce ta tsaya cak ganin Sa'id ya kafe ta da mayan idanunsa. Sosai ta ruɗe. Bata san lokacin da ta ƙware da miyar bakinta ba, ƙoƙarin tashi ta yi za ta gudu. Sai dai ina, Sa'id ya riga da ya riƙe mata hannu. Ganin su Affan na kallon su ya sa ta haɗe fuska ta ce, "Ka sake ni, yara na kallon mu." Arif da Affan sakin baki suka yi suna kallon su. Kasancewar yaran suna da mugun wayo. Arif ne ya ƙarfin halin faɗin, "Mom, waye wannan?" Kallon su ta yi, fuskar ta babu walwala, ta ce, "Ku je ku yi wasa." Ganin ba alamun wasa a fuskar sa ya sa su yin gum suka fita kamar yadda ta umarce su. Sa'id kallon Hafsa ya yi, tambayoyi fal cikin bakinsa, ganin tana ƙoƙarin barin falon ya ce, "Ina zaki?" Banza ta da shi tana ƙoƙarin buɗe bedroom ɗinta. Cike da zafin nama ya kamo ta yayin da ta buɗe ɗakin kenan tuni ga baki ɗayansu suka yi ƙasa. Hafsa ce ta yi ƙoƙarin tashi ta ce, "Yaya Sa'id, don Allah ka rabu da ni." Sa'id ya ce, "Haba Hafsa. Wai mene miki ne? Na ga yadda kika tafi ƙalau muka rabu. Sai yanzu kuma za ki juya min baya? Hafsa, yaya kike son na yi da rayuwata? Almost 6 years kenan ban saka ki a idanuna ba. Sai yanzu da Allah ya nufa za mu ƙara ganin juna kike min haka?" Fuskarsa ce ta yi jajir abinka da farin mutum, jikinsa ne sanyi ya ce, "Me zan miki ki gane cewar har yanzu ina ƙaunar ki? Me kike so na miki ki gane har yanzu babu wata Hafsa a cikin zuciyata? Wallahi tallahi Hafsa, I really love you. Don Allah ki saurare ni." Tuni tsohuwar soyayyar da aka gina ta shekara da shekaru ta motsa. Hafsa a guje ta je ta yi hugging ɗinsa tana kuka mai tsuma zuciya. Sa'id sauke wata nannauyar ajiyar zuciya ya ce, "I miss you so much." Shi ma hugging ɗinta ya very tight. Yayin da ya saka bakinsa a nashi ya fara nuna mata zazzafar soyayyarsa. Hafsa ce ta yi ƙoƙarin ɓamɓare jikinta tana faɗin, "I'm very sorry ya Sa'id, ina tsoron yadda za ku amshe ni a karo na biyu ne. Shi yasa na kasa zuwa gare ku. Ina tsoron twins su shiga gararin rayuwa kamar yadda ‘yata ta shiga lokacin da kowa ya ƙi saurare na. Ina tsoron yadda za ku karɓi ‘ya'yan da na haifa." Kallonsa ta yi, idanunta sun yi jajir, ta ce, "Tabbas a koda yaushe ina alfahari da kai ya Sa'id. Domin kuwa ka kasance mai hangen nesa, ka zama jarumi kuma gwarzo a gare ni. Ni na yi imani da faɗa maka aka yi an kama ni da wani, wallahi na san ba za ka yarda ba. Amma gani kai ba faɗa maka aka yi ba. Idan na tuna da wannan ranar nakan tsinci kaina cikin baƙin ciki da damuwa. Sai dai ina so na faɗa maka abin da kuka ƙi tsayawa ku saurare ni. Wallahi tallahi ban san da kowa a bedroom ɗina ba. Lokacin ina bayi ina wanka, ni duk tunanina kai ne, sai lokacin da na jiyo salatin ka yasa na fito a hargitse. Ni ma wallahi sai a lokacin na ga kowaye. Amma kafin ka yi yunƙurin kama shi har ya gudu. Ya Sa'id, ina so in faɗa maka gaskiya, ka yadda ko kar ka yadda. Amma Jidda ‘yarka ce, don tunda nake a rayuwata ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba in ba kai ba. Na so ku yi min uzuri lokacin da na haihu a je a yi gwajin jini, amma kuka ƙi saurara ta. Abin da ya hana ni dawowa Najeriya saboda twins ne, saboda tun lokacin da abin nan ya faru tsakanina da kai, bayan na zo ƙasar nan da wata 3, aka tabbatar min ina ɗauke da ciki. Na shiga fargaba da tashin hankalin jin maganar cikin saboda ban san yadda za ku ɗauki zancena ba. Shi yasa na faɗa wa kawu duk abin da ya faru. Na nuna masa ba na son komawa Najeriya saboda an tabbatar da cewar ba za ka taɓa haihuwa ba. Ta yaya za ku yarda da twins ‘ya'yanka ne? Su ma in ba ka yarda da su ba, ka ɗauke su ka tafi hospital da su a tabbatar maka da hakan. Sa'id ya kasa yadda cewar mafarki yake yi ko zahiri, da gaske ɗiyar da suka tursasa Hafsa ta yar ‘yarsa ce. Ya kasa yadda cewar yaran da ya gani masu matuƙar kama da shi ‘ya'yansa ne. Shin wane irin godiya zai ma Ubangiji? Da wane ido zai kalli Hafsa? Yadda suka ci mata mutunci da cin zarafi. Ya juya mata baya lokacin da take matuƙar buƙatarsa. Tabbas ya yarda da maganganun Hafsa saboda tun ba yau ba ya san Hafsa ba ta faɗar ƙarya. Ta gwammace ta faɗi gaskiya ko da kuwa za a kashe ta ne, tun tana yarinya haka take. Tunani yake, wane ne wannan ya mata ƙulla-ƙulla? Ya rantse kowaye ba zai taɓa barinsa ba. Sai ya ɗauki mummunan mataki akan duk wanda yake da sa hannu a cikin lamarin nan. Hafsa Kallonsa ta jin ya yi shiru bai ce komai ba. Murmushin takaici Hafsa sai ta ce, "Yaya Sa'id kenan. A gani na kai ya kamata ka bada shaida ta, amma yanzu an riga da an saka maka shakku a kaina. Shikenan, ban damu da ka karɓi 'ya'yan da na haifa a matsayin 'ya'yanka ba. Zan tsaya tsayin daka wajen na ba su tarbiyya daidai gwargwado. Jidda ma zan je na ɗauko ta na riƙe kyautar da Allah ya bani. Thank God na san inda take, amma ka sani ba zan yafe wa duk wanda ya saka ni cikin tashin hankali ba. Miƙewa ta za ta bar ɗakin kenan ta ji Sa'id ya riƙe hannunta gam. Kallonsa ce ta ga idanunsa sun sauya kala, jikinsa na fama yin rawa. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Dawo ki zauna mu yi magana." Ba musu ta samu guri ta zauna ta ce, "Ina jin ka." Limshe idanuwa ya ce, "Duk wanda ya ga twins ya san su ɗin jinina ne. Hafsa, ni dama jikina yana bani akwai ɓoyayyen lamari akan abin da ya faru a ranar. Saboda test ɗin da aka yi min na cewa na dawo gida zan ga wani abu. Jikina ya daɗe yana bani akwai lauje cikin naɗi, sai dai ina mai tabbatar miki ko ma waye, wallahi tallahi ba zan taɓa barinsa ba. Sun raba ni da ke, sun raba ni da 'ya'yan da na daɗe ina addu'ar Allah ya mallaka min su. Wallahi ba zan ƙyale ko ma waye ba. Yaran da ya kamata su taso da soyayya ta, hasali ma ba su san ni ba. Ni babban tashin hankali na shine mamana, ban san hannun wa ta faɗa ba. Wallahi ba zan yadda ba sai na yi ƙwaƙƙwaran bincike akan wannan mummunan lamarin. Ko ma waye, kotu ce za ta raba ni da mutum." Hafsa riƙo hannunsa ce ta ce, "Cool down sweetheart, kar ka tada hankalinka a wannan lamarin. Ka san an ce in baka iya kama ɓarawo ba to ɓarawo sai ya kama ka. Ina so ka bi komai a sannu." Kwafa ya koma ya zauna tare da sassauta muryarsa ya ce, "Please kira min ‘ya'yana." Ba musu Hafsa ta tashi ta je garden ta kira twins. Har wani rige-rigen zuwa suke saboda tsegumi. Ganin kalan da ta yi musu ne ya sa su nutsuwa, ta ce, "Dad ɗinku ne ya zo daga Najeriya." Ai ba su bari ta karasa ba suka bi ta gefenta har da bangaje ta suka nufi inda Sa'id yake. Kira suke, "Dad." Sai kuma suka shiru tare da hugging ɗinsa suna zub da hawaye. Sa'id ɗin shi ma hawaye ne suke zuba a kan kuncinsa tare da gode wa Allah. Wai yau shi ne da yaransa na jini halak malak. Lallai Allah abun godiya ne, mai yin yadda ya so kuma sanda ya ga dama. Wata ajiyar zuciya ya sauke a karo na ba adadi yana shafa bayan yaransa. Affan ne ya ƙarfin halin cewa, "Dad, kullum sai mun tambayi mom ɗin yaushe za ta kai mu wajenka, sai ta ce mana ba yau ba. Idan ana meeting a school kowa dad ɗinsa ne ke zuwa, mu fa sai dai mom ko kawu su suke zuwar mana. Thank God yau ka zo gare mu, love you so much." Farin ciki ne ya mamaye zuciyar Sa'id ya ce, "Ni ma ina ƙaunar ku a cikin zuciyata. Ina matuƙar son ku kuma zan so ku har ƙarshen numfashina." Murmushi dukkaninsu suka yi tare da ƙara ƙanƙame shi, tuni gurin ya koma happy family, yayin da Hafsa tana tsaye tana kallon su, murmushi shimfiɗa a fuskarta. Malam Habu ya yi tagumi tare da ƙunci cikin zuciyarsa. Kallon Kande ya yi zuciyarsa a raunane ya ce, "Kuma don girman Allah, don girman Allah ki faɗa min ina kika kai mamana. Na san ba kya son ta, ba kya ƙaunarta, komai za ki iya yi a kanta don ganin kin salwantar min da ita. Ki duba irin wahalar da na sha." Na ji. Eh. Don girman Allah ki faɗa min ina kika kai mamana. Na san ba kya son ta, ba kya ƙaunarta. Komai za ki iya yi a kanta don ganin kin salwantar min da ita. Ki duba irin wahalar da na sha wajen neman ta. In kin san inda take ki faɗa min, wallahi ba zan miki komai ba. Zan je na ɗauko ta. Kande zuciyarta cike da fargaba ta ce, "Haba malam, ni duk ƙiyayyar da nake ma Humaira ai bata kai har in ɗauke ta na yar ba, saboda wani dalili na na daban. Na faɗa maka gaskiya, neman ta ne sama da ƙasa na rasa. Na ga har kayanta ma ta kwashe tunda suka yi faɗa da Aminatu. Ta yi mata gori, ta zo gida ta yi ta kuka, na neme ta na rasa. Baka ga neman da ne mata ba, amma babu ita babu alamunta. Ni kaina baka san irin tashin hankalin da na shiga ba." Ta faɗa tsoro fal cikin zuciyarta. Kallon ta ya rausayar da kanshi ya ce, "Shikenan, zan ba da cikiyarta da garin nan da na maƙotan gari. Ni dai fata na Allah ya sa tana hannun nagari." Amin Kande ta ce tare da maka mai harara haɗi da gwalo. Tashi Malam Habu ya dan ƙara dubawa ko Allah zai sa ya ganta. Sosai Malam Habu ya koma abin tausayi wajen neman Humaira, don kuwa takalman sa har sai da suka tsitsinke don tsabagen wahala. Hira kawai Affan da Arif suke wa Sa'id. Yayin da Sa'id ya biye musu suna ta yi, Hafsa wani sa'in sai dai ta yi murmushi ganin yadda shi ma Sa'id ɗin ya koma tamkar wani ƙaramin yaro sai biye musu yake yi. Hafsa kallon agogon hannunta ta yi ta ga har yanzu su kawunta ba su dawo ba. Bata gama tunaninta ba sai jin sallamar su tai. Shi da matarsa da kuma yaransa.
Ganin Sa'id a gidan ya sa shi tamke fuska ya shigo falon, fuskarsa babu walwala. Sa'id ganin kawu ya sa shi faɗaɗa fara'arsa yana gaishe da shi, da ƙyar ya amsa. Ya ce, "Kai kuma saukar yaushe?" Hafsa ce ta sharaf tana so kai ta ce, "Ɗazun da safe ya zo kawu." Kawun nasa hararta ya ce, "Haka muka yi da ke?" Sosa kai ta yi tare da ina matar shi ce ta kasa shi da cewa, "Haba Abban Hanifa. Tun da ka gansa haka kai ma ka san yanzu ya riga da ya san komai. Kuma alhamdulillah ka ga sun shirya kansu tun da har Sa'id ya karɓi 'ya'yansa hannu biyu-biyu. Ai sai mu gode wa Allah. Yanzu wacce muke tunanin ita ce Jidda. Kamata ya yanzu a yi gaggawar amso ta a saka ta a makarantar boko da na Arabic saboda gudun jahilci, kun ga kawai ba su damu da karatu ba." Gabaki ɗaya sun yi amanna da maganar ta, don haka suka tsaye da date ɗin ran da za su koma Najeriya gabaki ɗayansu. Murna wajen Sa'id da Twins ba a magana, don ranar Twins a ɗakin Sa'id suka kwana, sun ƙi kwanciya a nasu ɗakin. Haka Sa'id ya rungume 'ya'yansa suka yi bacci cikin farin ciki da lumana. Humaira rarraba idanunta ta yi tana kallon 'yar burkar da aka gyara mata har ƙofar ɗakin mahaifiyar Ado ta zo ta ƙara jaddada mata ta kulle ɗakin. Duk wanda ya ce ta buɗe kar ta buɗe. Gyaɗa kanta ta tana tunanin yadda ake zafin nan, yaushe za ta kulle ɗakin. Ta amsa mata ne kawai, amma ɗakin a buɗe za ta kwana don ba za ta kashe kanta ba. Domin kuwa gani take yi kamar mugunta mahaifiyar Ado ta yi mata saboda yadda ta ga yau ana zafi a garin. Tunda ta ga mahaifiyar Ado ta tafi ta buɗe ɗakin tare da kwanciyarta. Iska mai daɗin gaske ta yi gaba da ita kafin ta ankara bacci ya ɗauke ta. Asubar fari mahaifiyar Ado ta zo don duba Humaira, amma sai ta ga bukkar a wangale, tuni gabanta ya mummunan faɗuwa. Da ƙyar ta samu ta ƙarasa cikin bukkar tana tunani kala-kala. Tana shiga ta hango Humaira a shema tana baccin gajiya. Ganin babu wani alamun an taɓa ta yasa ta sauke nannauyar ajiyar zuciya. Ƙarasawa ta yi ta fara tashin da tana faɗin, "Indo, Indo, tashi ki yi sallah, asuba ta yi." Humaira miƙa ta tana wuru-wuru da ido ta ce, "Inna, har asuba ta yi?" Mahaifiyar Ado ta ce, "I, me yasa baki kulle ɗakin ba kika bar shi a buɗe?" Humaira ya tsina fuska ta ce, "Wallahi inna zafi na ji, na ga ba zan iya kwana ɗakin a rufe ba ne." Hararta ta ce, "Ai ko dole ki koyi rufe kanki, in ba haka ba za ki lalata rayuwarki." Humaira sakin baki ta tana kallon ta tamkar wata sona ta ce, "Inna, ta yaya rayuwar tawa za ta lalace?" Ina shigowa burkar ta tana kalle-kalle ta ce, "Na san ke yarinya ce cakal. A matsayina na ‘ya mace ina so ki ɗauke ni tamkar mahaifiyarki. Ina so duk abin da na ce miki a gidan nan ki ce to, don kare kanki da kuma darajarki." Humaira kallonta ta ta zabga tagumi tana kallonta kamar da gaske ne abin da take cewa take. Sauke ajiyar zuciya mahaifiyar Ado ta ce, "Na san ke yarinya ce, ba za ki gane abin da nake nufi ba. Sai dai ina so na gargaɗe ki, namiji ko da ya riƙe miki hannu kar ki sake ki yarda ki kurma ihu ko ma waye, insha Allahu zan zo gare ki. Sannan kar ki sake wani namijin ya ɗauki hannunki ya sa shi a sassan jikin shi. Shi ma kika ga hakan ki kurma ihu. Kar ki bari wani ya taɓa miki jiki duk yadda kuke da shi kuwa, in ba haka ba rayuwarki za ta lalace ki zama abin tausayi. Kin san yadda almajirai suke yawon bara a bakin titi?" Ɓata fuska Humaira ta ce, "Na san su kuma bana son in ga ana kyarar su, tausayi suke bani." Mahaifiyar Ado ta ce, "Yauwa, idan kika yarda da abubuwan da na lissafo miki kika yi ma wani namijin, to haka ke ma za ki kasance ki zama abar ƙyama ga jama'a. Haka rayuwarki za ta ƙare a titi, kin ji ai, kar fa ki yarda." Tagumi Humaira ta ce, "Ina zan yarda inna, haka kawai na zama mabaraciya. Dama binni kika ce ko Makka, da sai na yarda." Inna katse ta da cewa, "Duk wanda ya faɗa miki zai kai ki ɗaya daga cikin waɗannan ƙarya yake yi. Su me yasa ba su je ba? Tashi mu je mu yi sallah. Kar ki sake ki yarda da kowane ɗa namijin." Jinjina kai Humaira ta tana mamakin yadda mahaifiyar Ado take faɗa mata hakan. Ko mai yasa oho mata. Amma ta ɗauki ƙudurin jin shawarar mahaifiyar Ado, don kuwa Humaira ba ta son yin bara. Ba ta son yin bara ko kaɗan a rayuwarta. Duk da ta taso cikin rashin gata da kuma rashin iyaye a kusa da ita. Tun daga lokacin Humaira take kulle ɗakinta, sai dai ta ta faman yin fifita. Takan yi mamakin yadda Ado da mahaifinsa suke janta a jiki da kuma yadda suke kashe mata kuɗi. Ko kaɗan babu wanda ya taɓa yin yunƙurin yin lalata da ita, shi yasa bata kawo komai a ranta ba. Takan zauna ta baje ta ci abin da suka kawo mata, sai faman yabon su take yi, ganin yadda suke da kirki. Yau take Friday, yayin da Hafsa da sauran maƙarrabanta suka dawo gida Najeriya. Twins sai faman murna suke, yayin da Kawu da Sa'id suke faman tsokanar su. Motoci na alfarma ne suka zo ɗaukar su kasancewar mahaifin Hafsa ya ci takarar shugaban ƙasa. Sosai aka taho da jami'an tsaro don kare lafiyarsu.
Murna Hafsa take yau za ta ga family ɗinta, tunani kawai take yau kuma za su karɓe ta. Murmushi ta ta shiga mota yayin da su Twins suka shiga motar da mahaifinsu yake. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.